Yanzu a wannan mashhadin, a wannan fagen, a wannan sin ɗin da ya bayyana daga Allah zuwa halar annabi, iya waɗannan misalan da Allah ya bayar a kansa, cewa in gaskiya ne shi a zubo ruwan wuta daga sama, ya ce a'a, ba ta yiwuwa kana nan in musu azaba. Da lamul jahudi, ran da ya fita sai idawo ina mu ma kana lahu mu'azzibahu, eh ba zan musu azaba ba dai har yanzu, tun daga mummunai nan almajiranka suna nan har yanzu ba su fita ba. Da suka fita sai zo ya ce kuma yau menene matsayin ku, me kuka isa a ce ba zan muku azaba ba? Tunda manzon Allah ya fita, mummunai sun fita. Dan girman Allah, wannan me Allah yake so ya nuna wa mutane? Wace natija ce ake so ta fito mutane su kalli shugaba da idan da Allah yake so a kalle shi? Wannan shine shugaba fa malam. Wannan shine shugaba. In yana nan ba azaba, ba bala'i. Ya manzilarsa take a gun Allah? Ka duba sauran annabawa malam. Iyakar gatan da Allah zai wa annabi ya ce yi maza ka fita da asusu ba, dan zan zartar da aiki na wallahi.
La ilaha illallah.
Kar in kun fita ma ka koyi wayo. Wa qadayna ilayhi zalika al-amra anna dabira haula'i maqtu'un musbihin. Na gaya masa shi annabi Lutu cewa na yanke hukunci da asuba zan halakar da su duka. Aka kifar da su. Faj'alna 'aliyaha safilaha, muka yi musu ruwan wuta, in ji Allah, muka kashe su. Adawa, Ubangiji yana cewa kazzabat Samudu wa adun bil qari'a, sun ce ba zan tashi alkiyama ba. Allah ya ce annabawan nasu suna nan, Hudu yana nan, Salihu yana nan. Na aika su Samudawa, na ce abin da za a yi a kwalla musu ƙara aka kurun. Malaika Jibrilu da ya kwalla musu ƙara, duk farfashewa suka yi malam. Annabawansu suna kallon su, kallon me faru. Annabi Nuhu yana ji yana gani. Allah ya ce kai dai yadda za a yi sami gidan ɓuya ka shiga, shiga jirgin ruwa, ke ka ɗebi kuma waɗanda kaga sun imani da kai ka har haɗa su ku shiga. Tsuntsaye da menene ka ɗiba ka shigar da su, dan zan zartar da hukunci wallahi sai na kashe su, sai na hallakar da su, na shafe su. Ka je na ce da manzo Allah fa hal tara lahum min baqiya. Wai ka ga ragowar su kuwa yanzu? In ji Allah. Wai akwai ragowar adawa yanzu? Allah ya ce wallahi da zaka bincike duniya ba za ka gansu ba, sai dai a dinga binciko gawawwakinsu da ainihin bankamin jikinsu. Allah ya ce ba wani abu, fa kullum akazna bi zambihi. Allah ya ce kowanne da ita kamun jallayi wallahi sai da na kashe shi. Amma ga kafiran zamanin ka sun ce wai in yi su wance ma ba su gayyaci azaban ba. To kai kwa na zamanin ka sun ce wai inda gaske ne kai in yi azaba, to ni ko ta yaga ka zan yi azaba? Ji Allah. Me Allah yake so mu nuna mana ana? Wace natija yake so mumunai su rabauta da ita a cikin wannan abubuwan da suke kasancewa? Ko kurin yana gaya mana ne don magana ta wuce kurin? Yana gaya mana ne don mu san martabar Annabi Muhammad, mu san ya za mu yi mu'amala da shi, mu san ya za mu yi tasarrufi da umarninsa da hannunsa, mu san ya za mu yi hidimar da ya ce mu masa, mu masa salati, mu kiyaye alfarmarsa da abin da yake faɗa yin ka wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah. Yanzu ku a hankalinku kwa cuci annabi? A hankalce kwa cuce shi? Ke kar ku cuce shi. In kuka cuce shi ba zan afuwa ba. Ce wallazina yu'zuna rasulullahi lahum azabun alim. Allah ya ce wallahi duk wanda ya cuci annabi ba zan mara afuwa ba, sai ne masa azaba mai tsanani. To Allah ya riga ya yanke wa kowa hanzari.